وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا، إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه. أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
بسم الله الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وآله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yau 25 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1441, wanda ya daidai da 18 ga watan Mai shekara ta 2020 miladiya. Insha Allahu yau zai zama ranar da za mu naɗe karatun tafsirin Alƙur'ani a wannan karatun na bana, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da ganin baɗi, saboda wasu uzururruka da suke gabanmu. Allah Ubangiji ya iya mana. Za mu tashi a karatunmu a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a suratun Nisa'i, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan a Bayan dukkan abin da Allah ya faɗa, idan kuka so ku canza iyali saboda barura, addinin Musulunci kamar yadda muka faɗi a baya ba addini ne da yake mutum tilasci a cikin al'ishra ko cikin rayuwar zamantakewa ba. Idan dukkan yanayi da ake nema na zamantakewa ya gagara, to wa iya tafarraka yughnillahu kullam min sa'atihi, babu laifi kuma a wannan yanayin a rabu. To idan har za ku rabu ɗin, to ai rabuwa mai kyau, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ayi rabuwa mai kyau cikin girmamawa da mutuntawa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun so ku canza wata mata a wajen wata, a wa ataitum ihdahunna qintaran, alhali kuma kun riga kun baiwa ita wacce kuka aura ta farko tarin dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'a, kada ku karɓi komai daga ciki, ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina, shin za ku karɓa da ƙarya da rashin gaskiya, la ku ƙwace masu haƙƙin su da kuma laifi bayyananne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana mana nuni da idan an kyautatawa, na ɗaya dai a duk abin da aka yi wa mace na kyautatawa, sawa'un sadaki ne ko sauran nau'o'in kyautatawa, to idan an tashi rabuwa, ai rabuwa tare da kyautatawa, kar a ce za a ƙwace abubuwan da aka bata na sadaki kan wannan tabbatacce, haka kuma sauran abubuwa a babin kyautatawa, ko abin da malamai suke cewa mut'atu talaqi, wanda wasu suke ganin cewa a wajibi ne a lokacin saki. A nan kamar yadda muka ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya gina a watan wannan ayar akan ɗabi'an ɗan adam, cewa ɗan adam zai yi a kai wani lokaci da kawai zaman yana jin ba zai yi ba, ko daga wajen namijin ko daga wajen mace, saboda wani dalili, saboda wani nau'in takura. To Allah subhanahu ta'ala baya son bawa ya dawwama cikin wannan takuran, saboda duk wani hanya a gaba za mu ji ayoyi da Allah subhanahu ta'ala yake ba da mafita da hanyoyi na gyaran zamantakewa. A rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabilan, inna Allaha kana 'aliyyan kabira, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma, inna Allaha kana aliman khabira. Watan duka dai Allah subhanahu wataala yana bamu hanyoyi da zamu iya gyara zamantakewar mu da zai yiwu mu amfani da su domin a ci gaba da zaman aure. Idan duka waɗannan hanyoyin suka gagara, duk abin da zai yi a yi aka yi bai yiwu ba, to an aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran. Malamai suka ce qintar watan asalin shi kaman salh ɗin bijimi, watan fatan bijimin, aka bijimin sa babba, idan aka baje shi to akan cika shi da kuɗi, dinari ko azurfa. To cikin wannan fatan bijimi ɗaya shi suke ce ma qintar, watan dai alama ne na kuɗi mai yawa, wanda yake mun san a kissan Sayyidina Umar da wata mata, lokacin da Sayyidina Umar ya so ya kiyaste, ya haddade, watan ya sa iyaka a sadaki. Wata mata ta tashi cikin yana khutba ta ce, ya za Allah subhanahu ta'ala zai bamu, kai kuma ka hana? A domin shi Sayyidina Umar ya so kada sadaki ya wuce dirhami a 400 komin yawansa. Alhali kuma a kintar shine kaman a ce kimanin dirhami kaman a ce 12,000. Saboda haka sai matar tashi ta ce, ya Allah zai bamu, alhali ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran? Sayyidina Umar ya ce har mace ta fi ka fiqhu ya Umar, duk da ƙarfin fiqhun Sayyidina Umar da shaidan ilimi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi, amma a babin tawadu'u dai ya faɗi wannan magana. Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. Fala ta'khudhu minhu shay'an, kada ku karɓi komai daga ciki. Ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina, za ku karɓe shi da ƙarya gare su su bayin, da kuma zunubi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Ya za ku karɓi wannan dukiya daga hannunsu da kuka riga kuka ba su, wa qad afda ba'dukum ila ba'din, alhali wani sashin ku ya riga ya zo wa wani sashi, watan kun Kamar yadda muka sani, mace tana cin sadakinta daga lokacin da miji ya sanya labile da ita. To shine wani sashin ku ya zo ma wani sashe, watan abin da take ɓoye shi har ga mahaifiyanta, har ga mahaifinta, har ga 'yan uwanta, ta saki jiki ta bayyana shi gare ka, ya zama kun shaƙo, kamar hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Kun zama abu ɗaya, kamar yadda wato Allah subhanahu wataala ya faɗa mana. Ta ganka cikin halin bacci, ta ganka cikin halin farkawa daga bacci, ta ganka cikin yanayin fitowa daga makewayi, wato duk dai wani yanayi wanda babu wanda zai yiwu ya ga mutum a wannan yanayin, ita ta ganka, kai ka ganta, kun kwanta tare waje ɗaya. To kaga duka irin waɗannan, kuma sannan kuma ka zo ka ce bayan duka wannan za ka karɓi wani abu da ka riga ka bata, to baka yi adalci ba. Yana daga cikin hikiman Allah subhanahu wata'ala, duk da waɗannan yanayin gaba ɗaya, amma kaga idan ya zama matar aure ce, har yanzu Allah subhanahu wata'ala ya bar girmamawa, ya sa girmamawa a tsakanin wannan miji da matan, sai ya zama duk da wannan yanayin da take ganin mai gidanta da dukkan waɗannan abubuwan, amma kuma ba zai hana ta girmama shi ba. Saɓanin matar da za a zo wa a haramci, idan macen haramun wacce Allah bai halatta wa mutum ba, da zai yoyu ta riski ɗaya bisa goman abin da iyalin mutum ta halal za ta riska a cikin sirrinsa, to da girmamawa gaba ɗaya zai zama da kunya da girmamawa ya zama ya rasu kenan gaba ɗaya tsakaninsu. Wannan daga cikin rahmar Allah subhanahu wataala da girmamawan shi ga bayinsa. Wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Allah subhanahu wataala ya ce alhali kuma sun karɓi alkawari mai ƙarfi. Watan a nan saboda girman shi a cikin Alkur'ani, alƙawurra biyu ne kaɗai Allah subhanahu wataala ya sifanta da cewa alƙawurra masu ƙarfi. A alƙawarin annabawa da suka karɓa wajen Allah ya ishi girman alƙawarin aure. Allah subhanahu wataala ya kamanta shi da irin sifan da ya sifanta alƙawarin da annabawa Allah ya ɗauka a wajen annabawa. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Shi ma a nan wa kaifa ta'khuduna wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Saboda haka alƙawarin aure alƙawari ne mai girma, mai ƙarfi da ya wajaba mu daina wa watan aure rukon sakainan kashi da irin rukon da wato Allah subhanahu wataala ba zai yarda da shi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai murna da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairun mu shine mafi alkhairun mu ga iyalinsa, kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mafi alkhairi. Wannan ba yana nufin ga iyali, wannan ba yana nufin cewa mutum ba zai yi ya karɓi kuɗin da matarsa ko sashen abin da ta basa ko abin da ta sawwaƙe masa ma, ko da daga cikin sadakinta ne. Domin Allah subhanahu wataala ya ga mana fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a a farkon suran Nisa'i ɗin nan. Saboda haka idan su da kansu suka ɗauka, ana maganan dai karɓan da yake tilas, amma in su da kansu suka ɗauka suka bayar, to babu laifi, a ya halatta, za a iya karɓa, za a iya ci, kuma shari'a ta yarda da wannan yanayin ci ɗin, wallahu alam. Za mu haƙura da karanta ayoyin haka nan saboda akwai matsaloli guda biyu da nake son ɗan ta'aliki kaɗan a ciki, sannan kuma akwai tambayoyi, bashin tambayoyin jiya da na yau duka in Allah yadda za a haɗa. Saboda haka akwai tambayoyi da yawa a dama na so dai karatun kar ya wuce minti 10, sai mawdu'an da nake son ɗan ta'aliki kaɗan a ciki guda biyu. Mawdu'i na farko shine mawdu'in almajirci, wato mawdu'in almajirci da abin da ake tattaunawa a kansa da halin da ake ciki a wannan zamanin akan matsalan almajirci. Mun sani a mataki ba ɓoye ba ne ga kowa, matakin da gwamnoni suka ɗauka na arewa akan hana almajirci. Muna masu fati kyautata musu zato, ba mu munanta musu zato, musamman a cikinsu mun sani akwai masu ƙoƙari ƙwarai wajen su ga sun inganta rayuwan talakawansu. To wannan matakin da suka ɗauka, illa muna ganin cewan akwai kuskure, ya ginu akan kuskure saboda dalilai da dama. Na farko, abin da muke yawan faɗi cewa waɗannan yaran da ake gani a titi suna bara, su kowa yake damuwa da ganin su akan titi suna bara, ya kamata mu gane cewa waɗannan yaran fa ba wai dukansu ne yaran makarantun Alƙur'ani ba. Da dama daga cikinsu yara ne waɗanda Wato mun sani a tun kafin dai wannan yanayin ana yi, amma yanzu ko daga jin daga ina suke fitowa, dama ana fitowa da adadi mai yawa daga wani sassan ƙasan nan zuwa wani sashin ƙasan nan saboda zuwa a nemi abin da za a ci, saboda ƙuncin rayuwa da tsananin talauci da mutane suke ciki. To a ƙa'ida wannan fitowan mutane sukan fito ne wanda suka kai ƙarfin da za su iya sana'a galiban. To amma yanzu saboda halin rashin tsaro da dalilai da dama ya haɗu, abubuwa da yawa sun haɗu, ga talauci, ga masu gudun hijira, ga dalilai da yawa. Saboda haka yanzu duk wanda yake zuwa wasu ƙasashe wanda suka ci gaba zai ga mutane irin wanda suka fito a garuruwan da ake yaƙi da ke da tashin hankali, da kaga yaro ɗan ƙarami yana bara, yana zuwa kusa da kai ma zai ce shi ɗan ƙasa kaza, zai ambaci sunan ƙasansa, zaka samu ƙasa ne wanda babu kwanciyar hankali. Domin san a ƙasar nan akwai wasu sassa wanda akwai wannan irin rashin kwanciyar hankali, ya sa dole yara ƙanana za su fito su shigo gari su ta yawo suna bara. Saboda haka waɗanda ake gani kamar yadda kuma da dama daga waɗanda suke baran ma, da dama daga waɗanda suke baran ba wai ma kuma baƙi ba ne. Da yawa daga ciki kuma yaran gari ne ma suke amfani da wannan daman su ma saboda halin da suke ciki suna fitowa suna barace-barace. Don haka ya kamata mu gane cewa matsalar nan matsala ce ta talauci ba. Ba wani wanda zai ɗauki kwano yana bara alhali yana da yadda zai iya sami abin da zai ci. Kuma idan har gwamnati za ta yi tunanin ta kyautata wa ɗaliban makarantar boko, ta yi tunanin cewa ai yunwa yana sa su kasa karatu, su kasa gane karatu, don haka bari in sun zo makaranta a ba su abinci. So an gane ashe yunwa na hana wasu yara, kuma aka ce da aka fara ba da abincin yara adadin masu zuwa makarantar ya ƙaru ƙwarai da gaske. To tun da karatun nan dole ne akan kowa, to sai a duba ya za a yi su ma waɗancan a taimake su, a inganta rayuwansu. Ba mu kokonto idan rayuwansu ta inganta, rayuwan iyayensu ta inganta, wannan zahirar ta barace-barace akan titi za ta kau insha Allahu. Abu na biyu, babu kokonto cewa waɗannan gwamnatocin da suke wannan ƙoƙarin suna ƙoƙari, da yawa daga cikinsu suna ta assasa makarantu, ana ta buɗewa da sauransu. To amma fa gwamnatoci ba su da makarantun da za su iya kwashe waɗannan yara. Saboda haka sai mu gane cewa ashe ma wannan mutanen da suke assasa makarantun allo suna kwasan mana, suna ɗiban mana ragowan waɗanda ba mu iya kwasa a makarantun da muke da su ba. Ashe taimakon mu suke yi, suna rage mana wani nauyi ne wanda yake wajibi a kanmu. Kuma abin mamaki, waɗannan makarantun yanzu misali za ka samu gwamnati a makarantunta a kowane wata, gwamnatocin arewan nan kaɗai suna kashe biliyoyi ba iyaka wajen gudanar da makarantun gwamnati na primary kaɗai. Allah kaɗai ya san biliyoyin da ake kashewa. Amma dai abin da nake da tabbas, kowace jiha abin da take kashewa a gudanar da makarantun nan na primary da na secondary to ya fi abin da take kashewa kowane sector a cikin jihar. To amma za ka samu menene natija, me ake samu daga wannan makarantun? Za ka sami yaro, mafi yawan yara ko da dama daga yara za su shiga su shekara 6 tun daga aji 1 har su gama primary ba za su iya karanta jumla ɗaya ta turanci ba, jumla ɗaya. Za ka sami yara in ba a ce rabin su ba, za a ce kusan rabi, in ba su ma fi rabi ba. Na yaran da suke gama irin waɗannan karatu makarantun, za ka samu jumla ɗaya ba zai karantu masu ba. Bayan wannan irin biliyoyi da ake zubawa a kowane wata. Amma sai ga wani tsari wanda ko kobo fiye da shekara 100 baya samun ko kobo na tallafi daga hukuma, sama da shekara 100. Amma yaro ba zai ya zo ya shekara ɗaya a cikinsa face sai ya iya tada baki, sai ya iya karatu. Sai dai da yake kila karatun ta dama yake yi, ana ganin shi illiterate ne har yanzu, tunda shi ba ta hagu yake karatu ba. To amma wannan yana daga cikin batan basira. Shi karatu ko ta ina aka yi shi karatu sunansa. To wannan yaron ba zai yi shekara ɗaya a wannan tsarin. Ya kamata ma ashe a koma a koya ne daga wajen waɗannan mutanen, ya suka yi a cikin ƙasa da shekara ɗaya duk yaron da ya zo makaranta zai iya tada baki, kuma babu taimakon ko kobo kamar yadda muke cewa fiye da shekara 100 ko kusan shekara 100, wanda waɗannan makarantun da ake da su ake narka masu waɗannan kuɗaɗen. Da a ce za a ba da wannan kuɗin na kwana 100, to da yanayin da za su koma kwana 100 ba shekara 100 ba, da yanayin da za su koma kila sai ya fi Yanayin ban tausayi na waɗancan makarantun na Alƙur'ani. Saboda haka wannan shi ma abu ne da ya kamata a kula da shi. Ana kwashe yara ana mai da su ƙauyuka. To an mai da su ƙauyuka, kar mu manta cewa a ƙauyukan nan fa da ake mai da su, wasu umma da ƙauyen, domin da yawa ba ma ƙauyen, iyayen sun yi hijira, ba su ma a inda ake so, suna can suna ba su nan ba su nan. To kaddara ma akwai su, an mai da su garin su, zaka samu ba fa makaranta a garin, ba na Arabin na Alƙur'ani din, ba na bokon. Don haka a ƙarshe wannan yaron idan an mai da shi, babu kokonto abin da zai koma ciki shine rayuwan jahilci, rayuwar rashin ilimi. A ƙarshe ya zama ɗan tasha ko ɗan daba ko ya faɗa cikin wata dai mummunar rayuwa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Don haka haɗarin da ke tattare da kwashe yaran nan a mai da su ga zaman lafiya ma da kwanciyar hankali da tsaron ƙasa, muna ganin ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah Ubangiji ya kiyaye. Sannan abu na uku da muke ganin cewa ba su lura da shi ba shine waɗannan yaran da suke fitowa a ƙananan shekaru, babu shakka ba abin da ya dace ba ne ko misƙala zarratin. Ba mu goyon bayan yaro a ƙananan shekaru ya riƙa yawo yana bara yana neman abin da zai ci. Wajibin iyayensa ne su bashi abin da zai ci, kamar yadda su ma iyayensa wajibin hukuma ne ta ɗauki ta taimaka masu, ta ba su hanyoyin taimakon rayuwa da za su iya tsayawa da kafafunsu. Mu muna ganin da wannan kuɗaɗen ma da ake kashewa makarantun boko, da an ƙila mai da hankali fiye a cikin inganta rayuwan talakawa, taimaka musu a janibin tattalin arzikinsu da inganta rayuwansu, to kila da ba sai an ce masu su saka yaransu a makaranta su ɗauki nauyin yaran ba, za su saka su kuma za su ɗauki nauyin yaransu kuma rayuwansu za ta inganta. Amma duka ummul khaba'isin wannan ba wani abu ba ne sai talauci. Kuma talaucin nan da nisba mafi girma, dalili mafi girma na shiga cikin wannan talaucin ba talauci ne da Allah ya sauke wa bayinsa ba, talauci ne da wasu daga cikin corrupt, watan laɓatattun jagorori suka ba da gudunmuwa cikin mutane su kasance cikin wannan talaucin. Haka kuma jahilcin da dama daga cikin daga jahilci da kasala da dama daga cikin iyaye su ma ya sa su cikin wannan talaucin. Amma kuma har yanzu wannan jahilcin da kasala haƙƙi ne, wajibi ne na hukuma ta ga ta samar da tsare-tsaren da za su kawar da mutane daga cikin wannan jahilcin da kasalan da suke ciki. Abinda nake so in faɗi na uku shine, wato waɗannan makarantun idan da an kula, za a lura da wani nukta, wata nukta muhimmiya ƙwarai da gaske. Fiye da 90% na yaran da suke zuwa makarantun allon nan, muna yawan faɗa, fiye da 90 bisa ɗarinsu idan suka kai shekarun da ba zai yi ai bara ba, shine da sun kai kamar shekara 15, to za ka neme su da kwano suna bara ka rasa. Ina suke? Suna wuraren koyon sana'o'i, gyaran mota, ba ɗaukan baro ana turawa a kasuwa, ana ɗaukan ma mutane kaya, dako, ƙananan sana'o'i. Kuma abin sha'awa, da wannan ƙananan sana'o'in yawancinsu suke zuwa su ƙwace tattalin arziki, su karɓe tattalin arzikin gari. Akwai garuruwa da yawa a ciki har da gari na ni da na fito, wanda zaka samu duk attajiran garin in ka ƙirga 10, to bakwai almajirci ya kawo su garin. Daga almajirci ne suka zo suka girma, suka shiga sana'a, suka sami ɗaukaka da bunƙasa, suka zama suke taimakawa tattalin arzikin wannan garin. In ka ji ana buƙatan taimako, su ake fara nufa, don dama su suna da zuciyan taimako don an taimake su suna yara. To don haka ya kamata mu yi tunani a waɗancan yaran da muke so mu mai da rayuwan waɗannan irin rayuwansu, mu mai da su ƙauyukansu, su kuma me suke yi in sun kai shekara 15? Da dama daga ciki su ne zaman kashe wando, su ne bangan siyasa, su ne harkan shaye-shaye, su ne in aka yi rashin sa'a faɗawa cikin muggan laifuffuka da makamantan waɗannan. To saboda haka kaga ashe ya kamata mu gode wa wannan tsarin, mu ga ya za mu yi mu haɗu mu taimake shi ne, ba ya za mu zo mu sanya hannu cikin rugujewansa ba. Wannan yana cikin dalilin damuwar mu. Ba ma kokonto cewan wannan karatun da wannan tsarin akwai matsaloli da dama tattare da shi, kuma mutane da yawa suna ta ƙoƙari shekaru da yawa na su gaya za su yi su ba da gudunmuwa wajen su ga sun gyara wannan tsarin, sun ɗaukaka shi, sun ba shi dukkan abin da ya kamata. To amma abubuwa ne wanda ba za su yi ba sai tare da haɗin kan hukumomi, sai tare da haɗin kan dukkan watan masu hannu, masu ruwa da tsaki masu ba da gudunmuwa a cikin wannan tsari su zo su ba da gudunmuwansu, su sanya hannunsu domin inganta nagartan wannan abin. Mu muna ganin abubuwan da suka haifar da abin da ya dace shine mu koma mu ga me ya haifar da wannan tsarin na almajirci, wanda mun sani da tsarin almajirci a baya yana gina akan wani tsari nagartacce. Tsarin shine yaro yana ƙarami zai fara karatu, zai zo a sa shi a makaranta, za ka samu a unguwa akwai attajirai masu ɗaukar nauyin wannan malamin da almajiransa. Duk abin da yake buƙata na abincinsa da sauransu za su bashi. Aka wuce nan ya zama mutanen unguwa suna ɗan kakkai kawowa, suna taimaka malam, har dai aka wuce aka kai lokacin da su ma mutanen garin ba su da abin da za su ba almajirin. Saboda haka in da in an ci an rage ne, to yanzu ba ma a ci balle a rage. Saboda haka sai ya zama dole yaro sai ya fita titi yana yawo yana neman abin da zai ci, saboda su ma mutanen gari da da suka saba ta'awun, suka saba haɗin kai, suna taimakon irin waɗannan mutanen, yanzu sun shiga halin ƙaƙanikaye. Allah Ubangiji ya latsafa mana. Sannan kuma kamar yadda muke yawan faɗi, hukuma ba ta da tallafi ko kaɗan, ta janye tallafinta cikin wannan tsarin. Don haka a taƙaice dai shawarwari na, ko da yake magana na da tsawo ƙwarai da gaske, amma a gurguje saboda babu lokaci, ina ganin cewa wannan matsalan abu ne da ya kamata a kalle shi ta fuskoki da dama. Fuska na farko, fuskan iyaye. Iyayen yaran nan wajibi ne a sanya su su ƙara fahimtar cewa ɗaukan nauyin yaron da bai kai shekarun balaga ba wajibi ne da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaura masu. Sannan kuma idan suka yi sakaci da wannan wajibin, to sun saba wa Allah. Allah Subhanahu wata'ala kuma zai tambaye su akan wannan wajibin, kuma in suka yi sakaci da shi sun saba wa Allah Subhanahu wataala. Don haka komin kankantan abin da za su yi, dole su tabbatar sun ba da iyakan ƙoƙarinsu a duk lokacin da suka ɗaukai yaro su makaranta. Ba laifi a kai yaro makaranta, domin a boko ma ana kai yara boarding, ana kai yara makarantu na kwana na boko. Abin da ya faru, saboda boko na da gata, tana da tallafi, shi yasa idan aka kai yara ake ganin su cikin wanayi. Amma duk da haka su ma da za a je a shiga a ga halin da ake ciki, babu shakka za ka samu akwai rauni matuƙa akan ainihin abin da ya dace, saboda taɓarɓarewan tsarin makarantun almajiran nan. Makarantun almajiran nan ba wai daga sama aka sako shi a ƙasanmu ba, sashin ƙasanmu ne. Saboda haka yadda sauran sectors, yadda sauran sassan rayuwa na ƙasanmu suke sami ci baya, suka sami koma baya, babu mamaki dan an sami shi ma wannan tsarin ya sami koma baya. Na biyu, janibin hukuma. Hukuma, kamar yadda muke faɗi kullum, ta mai da hankali wajen inganta rayuwar talakawa. Idan hukuma ta inganta rayuwar talaka, ta bashi taimakon noma, ta bashi taimakon kiwo, ta taimaki rayuwansa, ta kai mashi kayan more rayuwa kusa da shi, ga makaranta, ga abin da da yawa daga mutane ba sani ba, da yawa daga iyaye ma ba da sansa ake ɗauko ‘ya'yansu a sa su su yi karatu ba, saboda ƙungurmin jahilcin da suke ciki a communities ɗinsu. Sai wani malami ya ga cewa bari ya ɗauki yaro ɗaya ya je ya karantar da shi, idan ya karatu sai ya dawo ya karantar da mutanensa. To idan aka sami irin waɗannan iyaye, wanda su ma wani sashi ne cikin nau'in iyaye ɗin, aka same su, aka taimake su, aka ƙarfafe su da sauran iyaye gaba ɗaya, aka kai masu makarantan kusa da su, aka kuma kula da wajen tsara manhajan karatu, dan ba wai kawai ka kawo mutane makaranta ka ce dole sai sun yi karatu ta tsari kaza ba. Mun san iyayenmu yanda suka yi lokacin da baturen mulkin mallaka ya zo ya same su da hadaransu, ya same su da iliminsu, suka ce sun yadda su karɓi iliminsa amma ba za su bar nasu ba. Sun yadda su karɓi abin da suke buƙata daga cikin iliminsa. Don haka aka ga yanda za a yi, a ya za a tsara duk manhajan da za a tsara ya zama ya ginu, bai watsar da al'adunmu ba, dan al'adunmu masu kyau ne. Ba yanda za mu yi mu zubar da mai kyanmu mu ɗauki na wani. A iliminmu da muke kai na addini ya zo ya same mu, manya-manyan ma akwai manya-manyan malamai cikin al'ummarmu, kuma wannan tsarin suka biyo, wanda sun kai sun yi wallafe-wallafe a cikin dukkan fannonin rayuwa. Cikin political science zaka sami rubuce-rubucen su irin su Shehu Usman ibn Fodi, irin su dan uwansa Shehu Abdullahi ibn Fodi da sauran duk manyan malamai, kuma wanda wannan layin suka biyo. Sun yi rubutu har a cikin sciences.
Saboda haka suka ce to sai dai a ɗauki wannan tsarin nasu. Don haka kada a wofintar da wannan tsarin gaba ɗaya. Idan za a samu mutane makaranta, to a sanya musu makaranta ta yanda kila za a yi karatun boko na wasu awoyi, za a yi karatun Alƙur'ani da addini da suke buƙata na wasu awoyi. A baiwa hukumomi kuma, akwai hukumomi da dama da gwamnati. Mun ji tattaunawa da rubutu da tsohon shugaban hukumar UBEC ya yi, wanda ya faɗi yanayi na ban tausayi da makarantun da aka assasa saboda saɓanin siyasa ya sa yanzu sun zama wuraren ban tausayi. Mu ganau ne, mun ga da dama daga waɗannan makarantun wanda har equipment suna nan a kulle a ciki. Za ka sami makaranta har computers da littafai da komai suna nan a ciki, wasu gara ya fara ci. Mun gani, ba wannan ba labari aka ba mu, mun bibbi mun ga wasu daga cikin waɗannan makarantun. Duk abin da ake buƙata akwai, illa a zo a gudanar da su, kuma an yi su dan almajiran nan, amma an watsar da su. Wannan duka yana daga cikin matsalolin da ya kamata a koma a kula. Kwanan nan akwai hukuma ta NBAIS da aka kafa ta domin kula da irin wannan makarantun. Ita ma inda za a bata dukkan abin da take nema na taimako da support, ba mu kokonto cewa a wannan tsarin zai wuce inda yake. Sannan a janah na uku shine janah ɗin jagororin addini. Jagororin addini a nan ina nufin wato hukumomin kula da lamuran addini na ƙasa. Su ma dole ne a gaggauta samar da hukuma ta musamman wacce za ta riƙa kula da ilimin addini. In ce ilimin addini, tun daga karatun allo har zuwa watan ilimi maɗaukaki, wanda aka san cewa galiban yana dogara ne akan taimako, da'ami na waƙafi. A gaya za a yi a ƙarfafe shi, a samar da tsararrun ofisoshi na gudanar da wannan makarantun, tun daga ya za su yi rijista da sharuɗan da za a tabbatar sun cika shi kafin a yi masu rijista tare da ta'awun da gwamnati. Sannan a duba manhajan su, a gaya za a tsara manhajan nan yadda zai zama yana hawan da ya dace ya kai ɗalibi zuwa ga kaiwa inda ake so a kai a cikin ilimi. Sannan a tsara nagartaccen tsarin bibiyan makarantun nan, abin da ake ce ma inspection, ya zama akwai shi da nagartansa da tsarinsa. Sannan a tsara watan ya makoman ɗalibai bayan gama wannan karatu, shine abin da ake cewa ijaza. Dan da yawa daga wanda suke zuwa su ɗauko ɗalibai suna karantar da su, kila su kansu ma suna buƙatar a koyar da su. To amma ya zama akwai tsari na ijaza na malamai wanda yake kuma an gaje shi daga wajen magabata, to zai zama ba akwai matsayin da sai mutum ya kai ma za a yadda ya assasa makaranta. To dai da abubuwa da dama, lokaci ba zai bar mu ba, amma dai a taƙaice abin da muke gani, wannan tsarin gyara yake buƙata. Kuma gyaran nan kar a ce mun yi fargan jaji da daɗewa, ba yanayi ne bai dace da mu'mini, Allah ya samu cikin zababbun mu'minai, ya riƙa cewa na yi kaza ko mun yi kaza ba. Allah ya kiyaye mu daga lafazin ana, amma dai na san ba wai bacci ake yi akan wannan ba. Akwai wato ƙoƙari mai yawa ƙwarai, mutane da yawa suna rasa bacci don ƙoƙarin ya za a yi su ga sun ƙarfafi wannan tsarin, ya za a yi su ga sun ba da gudunmuwansu. Ni na tattauna da manya da dama shekaru da yawa wanda suke faɗin cewa manyan mutane wanda gwamnati ta ba su manyan mukamai sun mayar, sun ce ba za su karɓa ba, amma sun faɗa min ni cewa wallahi da za a samar da hukuman inganta lamarin almajirai, a sanya su su yi aiki cikin wannan hukuman, to ko ba albashi za su ba da gudunmuwansu su yi aiki. Kuma waɗannan ba wanda ba su da abin da za su yi ba ne, amma ba su, gwamnatin ta ba su mukamai, sun ce a'a, ba su so, ba za su karɓa ba. Wasu mukamai daban, manyan mukamai, amma kuma abin da ke ransu shine ya za su yi wannan. Kuma ba wai mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, suna nan da yawa. Abin da yake damun su kenan, suna iya ƙoƙari. Akwai aikin da an raba mu a ciki muna yin sa kusan shekara 10 na samar da manhajan makarantun almajirai, wanda ƙarƙashin Malam Usman Bugaje, Allah ya ƙara masa lafiya, kusan shekara 10 ana wannan aikin na ƙoƙarin ya za a yi a inganta, a ba da gudunmuwa wajen inganta. To amma abu ne wanda dole sai jagororin siyasa sun zo sun ba da haɗin kansu, sannan waɗannan abubuwa za su yiwu. A taƙaice wannan abin da kila zan iya faɗi a wannan lokacin kenan game da wannan matsala. Matsala ta biyu, a matsalan ibada a cikin wannan yanayi na COVID-19. Farkon abin da nake so in ja hankalin 'yan uwanmu musulmi a kai shine, malamai fa ba su da wata gata wacce ta wuce masallaci. Ba su da wani waje da ya wuce masallaci. Saboda haka idan aka kulle masallaci ba a yi ibada ba, to farkon wanda wato zai cutu da wannan a aikace shine malam, shine imam. Saboda haka watan aka ce cutuwa, cutuwa na cewa shi dama aikinsa karatu ne, ibada ne a masallaci. To saboda haka ya kamata mutane su fahimci cewan malamai sun ba da fatwa a baya, wanda kuma fatwan nan ta ginu akan shawarwari na nagartattu, amintattu, masana lafiya, kuma da abin da aka gani a ƙasashen da manyan ƙasashen duniya yana faruwa game da wannan cuta. To amma Allah subhanahu wataala cikin rahamansa da lutufinsa da tausayinsa ya tabbata cewan munin wannan cuta a waɗancan ƙasashen da suka ci gaba, Allah ya karɓa addu'an bayan Allah, ya sa mu ƙasashenmu Allah bai jarabce mu da abin da ya jarabci waɗancan ba, domin in ya yi mana ba za mu iya ɗauka ba. Saboda haka mu a ƙasashenmu ya tabbata cewa abin nan ya zo da sauƙi matuƙa akan yadda ake zaton shi. Don haka ba dole fatawar malamai a wancan lokacin ta zama daidai da fatawar malamai a yanzu bayan an sami kai a cikin yanayin, an gan shi, an auna, an sami kai. Dan masu hikima ma suna cewa sal mujarriban wala tasal tabiban. Saboda haka yanzu akwai yanayi na tajriba da aka sami kai a ciki, kuma ya tabbata cewa wannan yanayin wannan cuta yanayi ne fa da dole sai dai mu koyi rayuwa a cikinsa. Me ake nufi da rayuwa a cikinsa? Mu ci gaba da rayuwa da shi, ana ɗaukan matakai na kare kai da matakai na nisantan juna da sauran dai matakai, domin ba zai yiwu a ci gaba da zama a kulle a gidaje ba. Kuma ma ko da ake cewa ana kulle ɗin, suna ne ana kullen. Da garuruwan da aka sauƙaƙe kullewan da wanda suke kullen, da dama daga cikinsu kullewa ne a suna, amma dukkan wani abu na cakuɗa da safara da sauran abubuwan da ya ta'allaka da wannan, babu abin da aka bari sai dai abin da aka takura, kuma aka buɗe wa wasu ƙila hanyar samun abinci ta haram ta dalilin wannan takurawan. Shi kenan sun sami dama su karɓi rashawa, su bar mutane su fita su yi harkansu. Allah Ubangiji ya gyara mana zukatanmu gaba ɗaya. Don haka mu abin da muke gani a wannan lokacin, babu shakka yanayi ne da dole mu zo mu koyi ya za mu rayu a cikin wannan yanayi, dan ba a san lokacin ƙarshen wannan abin da ya faru ba. Don haka dole ne al'umman musulmi gaba ɗaya su koyi rayuwa, kuma daga cikin rayuwansu shine ibadansu a masallatansu. Don haka idan hukumomi, muna kira gare su su duba, ba shakka mun san cewa a wannan fuskan suna kallon maslahan talakawa, suna kuma samun jin abubuwa da sanin abubuwan da mu ba mu sani ba. Amma gwargwadon abin da muka sani muka gani, muna ganin cewa idan aka tabbatar da abubuwan sharuɗan social distancing.
Assalamu alaikum warahmatullahi. To a yi haƙuri, da yake har yanzu muna koyan abubuwan technology ne. Na'uran da nake amfani da ita ne temperature yi mata zafi yasa ta ɗauke, sai da ta ɗanyi cooling kaɗan. To a taƙaice dai wannan shine shawaran mu, shine abin da muke ganin cewa a wannan yanayin ya kamata a kula da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi idan akwai su, saboda akwai abubuwa da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a. Don haka dai a taƙaice game da wannan zahirar, muna ganin cewa in aka tabbatar da social distancing da dukkan abubuwan da suke tattare da shi, to lokaci yayi da za mu fara duba ya za mu yi mu zo mu ci gaba da rayuwa, musamman ibadunmu da sauran abubuwan da suka ta'allaka da su a cikin wannan yanayi. Allah Ubangiji ya gaggauta kawo mana faraj, ya gaggauta ɗauke mana. Na'am.
Wannan yana tambayar idan an buɗe mutum gari sai mutum ya ga masallaci na kusa da shi, amma ba su ɗaukan dokoki na social distancing da irin amfani da su face mask, shi ne yake tambayan shin zai iya zuwa wani masallacin ko kuma yi sallah a gida zuwa wani lokaci?
A lallai ina ganin a wannan yanayin sai mutum ya nemi masallacin da suke kula da waɗannan matakan. Idan ya je masallaci ya ga ba su ɗaukan waɗannan matakan, ban so in tsaya ina bayanin ya halatta a iya ɗaukan social a duka distancing a wajen sallah da sauran, saboda zai ɗauki lokaci bayanin. Amma dai idan mutum ya sami su a wannan yanayin, to sai ya je masallacin da su suke ɗaukan waɗannan matakai. Idan ma bai samu ba kuma sai dai ya sallah a gida, to ya gara ya yi sallah a gida a wannan yanayin har Allah subhanahu wa ta'ala ya lattafa mana ya yayi mana. Na'am.
Wannan yana tambayan shin me hukuncin wanda ya ci gadon 'ya'yansa wanda mahaifiyarsu ta bar musu?
To idan ba yana cikin matsanancin buƙata ba ne, in yana cikin matsanancin buƙata yana neman abin da zai ci, to ya halatta ya ci daga cikin dukiyan 'ya'yansa. Amma idan ba haka ba, to bai halatta ba. Dole ne ya bar ma dukiyansa, 'ya'yansa dukiyansu nasu ne. Ko da yake ina zaton al-Imam Ahmad ibn Hanbal yana da kauli daban a cikin wannan matsalan, amma dai abin da na faɗi shine kaulin jamhurin malamai.
Wannan baba ne ya mutu ya rasu sai ba bai bar komai ba sai kayan sawansa da kuma kuɗi ₦5,000, so kuma ya bar yara maza har guda biyar da mata biyu, shine suke tambayar yanayin yadda za a yi da wannan.
Abin za a raba idan an gama da kayan abin da ya shafi mu'un na tajhizin sa da sauransu, an biya basussuka inda wasiya an yi wasiya, idan wani abu ya yi saura cikin wannan 5,000 din shi za a raba. Lizzakari mislu hazil unsayayn, namiji yana da kasan mata biyu, namiji ɗaya.
Mutum ne ya yi salloli raka 20 na tarawih ko tahajjudi, shin za a iya ƙarawa, akwai damar ƙarawa da su kamar salatu tasbihi da sauransu?
Ko raka'a nawa mutum yake ganin zai iya yi, zai iya yi. Sahabbai abin da suka fahimta kenan daga sallan dare, ba su fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da takaitawa da raka'a 13 kadai ba. Ko raka'a nawa ne mutum zai iya, shi yasa sun yi 20, sun yi 39, sun yi raka'o'i da yawa, sun yi 37, duk ya inganta a hadisi. Dan haka ko raka'a nawa mutum zai yi, shi dai yawaita tsayuwan ne. An yi tambaya wata rana, an tambayi wanda daga cikin bayan Allah, shin yawaita tsayuwa ya fi dacewa ko yawaita ruku'u? Yace inda ka fi samun jin zuciyanka, inda in ka yi ka fi jin tsoron Allah, ka fi jin cewa ka fi kusanci da Allah. Idan yawan tsayuwa kai dogon raka'o'i, kai raka'o'i kaɗan dogaye, shi ka fi samun khushu'i da cikakken hudur tare da Allah, to ka yi shi. Idan yawaita raka'o'i ka fi samun hudur tare da Allah, to ka yi shi. Na.
Wannan yana tambayar ingancin limanci ga yaro wanda ba baligi ba kuma yana jan manya sallah.
Wajen malaman Malikiya ba zai yi limanci ba sai idan sallan ba ta farilla ba ce. Idan sallan farilla ne to ba zai limance su ba. Ko da yake akwai hadisin Amr ibn Salam, amma dai wannan hadisin malaman Malikiya da dama daga cikin malamai sun tafi akan cewa babin lalura ne, kuma babu wani wanda zai limanta ne dan ba a sami wani wanda ya iya karatun Alkur'anin ba ne ban da shi a cikin al'umman, saboda sababbin musulunci ne, shi yasa aka inganta ya limance su. A taƙaice dai wannan shine kauli mafi rinjaye. Wasu daga cikin malamai suna ganin ba komai, zai iya limanci, ina ganin kamar malaman Shafi'iyya.
Na wannan ɗan Afirka ne yana bin mazhabar Malikiya, so kuma sai tsinci kansa a wata ƙasa wacce ba sabin suna da wasu suke bin wasu mazhabobi daban, zai iya amfani da mazhabobinsu?
To ya danganta a cikin mene. Idan a cikin zamantakewan su, kamar misali mu'amala, aure, kasuwanci da sauransu, dole ya aiki da mazhabansu saboda mazhaban gari ake gina waɗannan mu'amala. Amma idan a cikin abubuwan da ya shafi kamar ibada wanda yake ba sharaɗi ba ne, ba zai saba da mutanen gari ba in ya riƙe mazhabansa, ba laifi ya ci gaba da riko da abin da yake kai a mazhaba. Kamar yadda ka sani, riko da wata mazhaba guda ɗaya a zauna a ciki ba wajibi ba ne. Shi abin da yake wajibi shine idan mutum bai kai makamin ijtihadi ba, dole ya taklidi. Sannan a cikin abubuwan da suka shafi zamantakewa, dole ne ya zama akwai wata mazhaba, kamar al-ahwalu shakhsiyya, kamar abin da ya shafi aure da saki da sauransu. To dole ne kamar alƙalanci, dole ne ya ginu akan tsarin wata mazhaba. Amma ba yana nufin cewa riko da mazhaba wani rukuni ne a cikin addini da dole kowa sai ya yi riko da mazhaba. Akwai wanda bai ma zama mashi wajibi ba, akwai wanda ma laifi ne a ganin malamai ya riko da mazhaba, ganin wasu malamai, shine wanda ya kai makamin ijtihadi gaba ɗaya a cikin shari'a shi kansa. Na'am.
Na'am, wannan yana tambaya kamar magana sallah da aka yi jiya wajen magana haɗa sallah, shi kuma yakan tsinci kanshi halin tafiya, wani lokacin yana barin nan Najeriya kamar ƙarfe 12, baya kuma isa inda za shi sai irin ƙarfe 9 na dare, shin zai iya haɗa wayannan sallolin kafin ya tafi?
To sai zai iya Dama tafiya an yadda a haɗa sallan azahar da la'asar a tafiya, illa malaman Malikiya suna da ƙauli akai, amma su ma ƙaulin su ba akan yanayi za a yi tafiya a jirgin sama ne daga lokaci zai zo ya wuce ba, yanayi ne na tafiya akan hanya wanda yake za a iya aljam'u suri da sauransu.
Kamar azahar da al'asar.
Amma dai matukan ana kan tafiya za a iya haɗa sallan azahar da la'asar a lokacin azahar idan za a hau jirgin sama, babu laifi.
Na wannan suna tambayar mace ce mai shayarwa, so wani lokacin ba ta takan tashi ta ji ba ta iya yin azumin, ko kuma in ta ɗauka tana mata wahala, za ta iya ciyarwa?
Za ta iya ciyarwa, amma a mazhabin Malikiya kamar yadda ka sani za ta rama kuma azumin tare da ciyarwa bayan ta ciyar din. Saboda ita ciwon ta ba ciwo ne wanda yake mare warkewa ba.
Na mutum ne ya yi alwala.
Wasu malamai sun cewa in ta ciyar din ya wadatar. Na'am.
Na mutum ne alwala sai ya zo yana cikin sallah, yana sai kuma sai ya ji kaman yawu da kuma ragowar ruwan alwalan nasa a bakinsa, so shi ne ya haɗiye, yake tambayan hukuncin azumin nasa.
Ta'ala ya yi umarni da a ji tsoron Allah ne gwargwadon iko. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan ba wani abu, saboda ba abu ne wanda aka nufe shi ba, kuma ba abu ne da za a yi ihtirazi daga shi ba, tunda ba ruwa ne ya gumtsa a cikin bakin shi ya bari a bakinsa ba. Na'am.
Wannan suna tambayar me wannan hujjar rashin yin magana ga mutum mai yin azkar ko wuridi.
Ban fahimta ba.
Menene hujjar rashin yin magana ga mai yin azkar, wuridi kenan?
To ai in mutum yana cikin zikiri, yana cikin ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, yana cikin ibada, ai ya kamata ya zama yana da kyakkyawan huduri, yana da kyakkyawan mai da hankali a cikin abin da yake yi, ba zai zama yana kawar da hankalinsa yana shiga cikin kuma ganawa da mutane a lokacin da yake ibada tare da Allahnsa subhanahu wa ta'ala ba, yake kyautata tawajjuhinsa ga Allah ba.
Wannan suna tambayar hukuncin mata.
Kyautatawa ne abin da ya dace, ba matsala ne na cewa halal, haram da sauransu ba. Na'am.
Hukuncin matar da mata aure musulma ta ringa shiga kasuwa haka da sauransu.
To ai duk shiga kasuwa ba laifi ba ne. Abin da yake laifi shine halwa da namiji ko a cakuɗan haɗa jiki da sauransu, ko al-khudu' bil qawl dan a ɗauki hankalinsa, ko bayyana wani abu wanda Allah ya haramta a bayyana. Amma in ta zama ta yi shiganta da shari'a ta yadda da shi, ta kuma sannan ba an guje ma duka waɗannan abubuwan, ba haɗa jiki da maza, ba cakuɗa da su, kuma sannan babu wanda zai je mata kasuwan sai ita, ko kasuwan dama na mata ne, lamarin matan ake zuwa a yi, ba wani abu a ciki. Ai in ka lura ma, ai ko a Yahudawa, ina zaton na Banu Nadir, a ijla'in su daga Madina, ai akan wata mata ce a kasuwansu musulma da suka shahadantar. Na.
Na'am. Wannan mutum ne yake karatun Kur'ani sai ya ci karo da wata aya da ta Allah yake la'antar kamar munafukai da sauransu, sai ya ji gwanda da ma bai zo a wancan zamanin ba, kila da ya zo a munafiki. Wai wannan tunanin nashi, irin wannan tunanin daidai ne a musulunci? Mutum ya rinka wannan tunanin.
A'a. Ba wato dai tsoron Allah, ka ji tsoron Allah saboda wani abu A wannan abu mai kyau ne, ka gode wa Allah da Allah ya tsirar da kai daga wani abu mummuna. Amma ba za mutum ba zai ce gwanda bai zo a zamani mafificin zamani, shine zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Wannan kuskure ne. Amma a ji tsoron Allah, ka Allah ka kiyaye mu, baka sa mu cikin waɗannan ba, shine abin da ya dace ya gode wa Allah kuma a baiwan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi masa. Kuma wannan kila yana cikin nau'in al-imanu sarih da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Hanzala.
Wannan yana neman ƙarin haske ne dangane da bayanin mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana iya ganin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin siffa ta mutum ko ya sai ya ga wani haske kuma.
Manzo Allah dan asalin ru'ya da shi ana yin sa a cikin sifansa shi kansa sallallahu alaihi wasallam wanda ya rayu a rayuwarsa ta duniya. Wannan shine asali. Amma bayan nan zai yi a yi ru'ya da shi a wata sifa daban. Idan aka yi ru'ya da shi a sifansa da ya rayu da ita rayuwarsa ta duniya, to wannan ru'ya haƙƙin ne, fa inna shaytana la yatamathalu bi. Amma idan ya zama a wata sifa daban ne, to malamai suka ce wannan ru'ya ta'wil ne, ko da yake an yi saɓani kauli uku. Wasu suka ce har yanzu ru'ya haƙƙin ne, wasu suka ce ru'ya ta'wilin ne, wasu kuma ɗaiɗaiku wanda yake maganan su ba abin komawa zuwa gare shi, wanda suka ce ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gani ba. Amma dai kauli mafi rinjaye shine kamar abin da al-Imam Nawawi ya faɗa, wanda shi da kansa ya nakalci maganan Al-Qadi Iyad, kuma ya ta'aliki akai a cikin sharhinsa na Nawawi na Sahihu Muslim. Sannan Al-Hafiz Ibn Hajar ya ta'aliki akan wannan maganan da sauran malamai. Ibn al-Arabi al-Maliki shi ma ya ta'aliki akan wannan matsalan, ya faɗi nafsin magana. Al-Imam Shatibi shi ma ya faɗi irin wannan maganan. Dukkan da a'imma sun tafi akan idan a mutum ya yi ru'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sifan da ba sifansa ba, to wannan ru'yan ta tawili ne. Za a duba a ga me yin umarni da shi, ya dacewan abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran waɗannan abubuwan, dan a tabbatar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya gani ko misalin wani abu ne daban. Wallahu a'lam.
Rana tambayoyi ne da yawa, duka suna magana ne akan sallar Idi a wannan yanayi ko kuma inganci wannan abin da ya fi dacewa da su yi ta ko a gida.
Yau ko gobe babbar majalisar fatwa ƙarƙashin Maulana Sheikh Ibrahim Saleh Hussaini, Allah ya ƙara masa lafiya, za su fitar da fatwa akan abin da ya shafi sallan Idi. Kuma bai kamata in yi riga malam masallaci ba, amma dai abin da na sani na malamai sun yi fatwa akan wannan a gini akan fatawan malamai magabata. Ban san me fatawar majalisar fatwa ko fatawan shehin mu zai za ta kunsa ba, amma dai babu laifi a idan ya zama ana yanayi na kulle ko makamancin wannan. Muna fatan Allah ya kawo mana faraj kafin lokacin. To ba laifi mutum ya yi sallan Idi a gidansa tare da iyalinsa, illa kawai ba za a yi khutba ba ne, amma za a yi sallan da dukkan barbari da aka saba yi. Na ko da ta kama yi shi kadai ma zai iya shi kadai. Kuma jami'an Azhar, majalisar manyan malamanta ta fitar da fatawa akan wannan kaulin, wanda kuma shine kauli sananne a mazhaban Malikiya.
Allah saka da alheri.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع، من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وعمدنا وخطأنا وكل ذلك عندنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا وأرضنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من أنفسنا وأهلنا من الماء البارد. وما قصر عنه رأينا ولم تبلغه نيتنا ولم تبلغه مسألتنا من خير وعدته أحدا من خلقك، أو خير أنت معطيه أحدا من عبادك.
فإنا نسألكه برحمتك يا رب العالمين. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالعهود، إنك رحيم ودود وأنت تفعل ما تريد. اللهم اجعلنا هدينا مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وحربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم اجعلنا هدينا مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك. سبحان من تأطف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا الله، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان ذي الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.